Abdulmajid, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabansa da mana suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na 15. A littafin da ya gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda ita kam ko a jikinta kuma haka ma take isko shi har ma ɗakinsa don neman rigima, kuma ma da ya taɓa ta ma za ta fara zara ido kamar ma wanda ma aka mata wani abu. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wallahi na so na je, amma kin ga ina so ma na kammala book ɗin nan, wallahi akwai dai tausayi. Ki ce ma bestie ta yi haƙuri, zan zo special zuwa insha Allah. Ramla ta ce da Nihal ɗin wacce ke cikin shirin fita. Yanzu saboda book ɗin nan ne ma za ki zauna ke kaɗai a gida? Ko tsoro ma ba kya ji? Smiling ta yi, ai book ɗin ne fa sisto, so sweet. Ai da kin fita ma zan rufe ƙofar ma falo, ina ga ma garden ma zan je na zauna. Mu ga wani iri ne. Book ɗin ta miƙa mata. Abin da aka rubuta a jikin book ɗin shine Darkness of Sorrow. Gaban bangon. Bestie. Ta riga da ta ɓata ki wallahi da Nobel. Gashi ma har abun ma ya shafe ta. Ni dai ba na son mami ta ke, ki gaida min ma ita sosai. Ta ce tare da warce book ɗinta. Su mami duk sun fita unguwa, har ma Jiniyo ba yadda ma bata yi da shi ya zauna ba, ya ce zai je da mami shi kan. Zama ta a falo ta yi ɗaiɗai tana karatunta sai aka ɗauke NEPA. Kash, ta ce tare da huro iska bakinta. Mikewa ta yi don zuwa garden ɗin, ta san zafi za ta ji a nan gurin in ta zauna, a can kuma za ta fi jin daɗi. Sanye take da mini skirt omo color na jean wanda ko cinyoyinta ma bai gama rufe mata ba, sai sheet pink mai hannun base wacce ma ke da sakakken wuya, duk rabin kirjinta ma a fili, kanta ma babu dan kwali sai kamawa da ta yi da ribbon pink. Ta zo za ta wuce ta ga ɗakin Abdul ɗin buɗe, mamaki ta yi dan ma bata san ya dawo ba. Har za ta wuce abinta ta ce bari dai ta duba ko dai yana ciki. Abdul da tun safe yake jin sa wani kala with too much feeling, ko azumi ma bai samu ya ɗauka ba yau, ga cikinsa sai wani ciwo yake, ko da ya fita ma bai daɗe ma ya dawo gida ba. Bai bari kowa ya san ma yana nan ba, ya shige ɗakinsa ne, magani kawai ya sha ya kwanciyarsa. Amma ina sai gaba abun ke yi, ji yake kamar ma zai mutu idan ma bai kusanci mace a wannan lokaci ba. Iskar bakinsa ya furzar, wannan wani irin musiba ne, tsawon shekara ɗaya da rabi babu mace a tare da ni, wallahi I am tired. Ina da mata amma aikin banza. Ya ja tsaki dan da alama ma haƙurinsa ya kusa ƙarewa. Ya kai ƙololuwan ƙarewa, musamman ma da ke shi ɗin mabuƙaci ne. Turo ƙofa ya ji an yi, sauri ya ɗago don maganin waye. Ganin yanayin shigar ta yasa ya yi saurin kau da kansa. Ganin halin da yake ciki sa ta ajiye book ɗin da sauri-sauri tana faɗin, menene yaya, me ya same ka? Da hannu yake mata alaman kada ma ta matsa, kada ta matso inda yake. Duk da ta fahimci ma me yake nufi, amma fa sai ƙoƙarin isa inda yake take yi. Tana isa ta rungumo shi tare da shafa masa baya. Aiko ta tono fitina da kuɗinta. Wani irin yar ya ji tun daga kansa har zuwa yatsar kafansa. Hannayensa ya zagaye ta da su ya kama ƙugunta sosai da kyau. Ƙara matse ta yi a jikinsa tare da haɗe bakinsu cikin ƙwarewa, ya cafki fatar bakinta kamar wani manyunwacin zaki ya ci gaba da sarrafa ta. Zazzaro ido ta yi cike da tsoro, jin sabon al'amarin da yayin nata ya zo mata da shi a lokacin, mai cike da wuyar fassarawa. To me ke damun yaya Abdul ne wai? Ta faɗa a ranta. Mutsu mutsun ƙwace kanta ta fara yi, amma ko gezau bai yi ba saboda riko da ya mata ba na wasa ba ne. Fargaba da tsoro ne suka dirar mata lokaci ɗaya, don ma iyakarta da shi shine hugging, shi ma da ya matse ta ta fara ƙoƙarin ƙwacewa kenan, sake ta kuma yake ya ce ta fice masa a ɗaki. Amma yau kan abun nashi ma fa ba wasa, don cikin sauri sauri ma ke tafiyar da ita kamar ma zakin ma da ya shekara ma bai samu abinci ba. Tuni ta fara da ta sanin shigowa ɗakinsa da ta yi. Shi kam gogon naku ya fara fita daga cikin hayyacinsa, kissing nata yake ta ko'ina deeply cike da ƙwarewa, yayin da ya matse ta ƙirjinsa da hannunsa ɗaya. Ɗayan kuma yana wasa da sassan jikinta da shi. Zami'ar t-shirt ɗin yayi da hannu tare da ci gaba da wasa da gaɓoɓin jikinta baki ɗaya. Cikin mastering, lumshe ido ta yi tare da yin wani lahu a ƙirjinsa. Zuciyarsa sai harbawa take da sauri-sauri tana karɓar saƙonninsa masu wuyar fassarawa ita ma. Tunawa ta yi da labaran da take ji a Nobel da kuma waɗanda take ji a bakin su Sadi na wahala Da azaba da ake ci a cikin first night. Da alama ma yayan nata fa duniyar da yake son kai ta kenan a wannan lokaci, dan ya birgice mata, ya rikita ta, ya koma kamar ma wani ba shi ba. Hawaye ta fara idan ta san ma yau kan ta kai ƙarshen zuwar masa ɗaki kenan, ba za ta sake zuwa ba daga yau. Jin tsayuwa na neman gagarar su yasa ya sassauta rikon da ya yi mata da niyyar janta zuwa bed. Ita kuma jin ya sassauta rikon ne yasa ta buɗe ido, ta tsorata da ganin yanayinsa, tattaro dukkanin ƙarfinta ta yi duk da ma yadda ya kashe mata jiki. Ta tura shi da ƙarfi ya yi lu sai kan bed, ita kuma ta zura a guje zuwa ƙofa. To, a ƙauyen Kilgori abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke. Yanzu Hindin ta ƙara samun ci gaba, amma na mai gina rijiya, don ma yanzu sai ta yi kwana 2 ma bata dawo gida ba. Tana yawon gantalinta ɗakin samarin gari. Idan ma ta dawo iya hari ta tambaye ta inda ta je, ansar take bata, "Kin aike ni ne?" Balle ma ta ga mata daɗe haka. In ta ce ma za ta doke ta, ta ce tana taɓa ta wallahi rama za ta, tunda ba jakarta ba ce ita. Ta san kuma tsaf za ta rama, don Hinde ma ba kunya gare ta ba ko ta sisi. Ga ido tsaye na rashin kunya, ga babu damar ma ta faɗa ma Arda dan ma ba shi ya aike ta ba. Gashi yanzu san ma baya shiga sha'anin su, hasali ma ya daina zama gida, bacci kawai da yake kawo shi gida, amma ba haka ba baya zuwa. Amma bai rage ta da komai ba na rayuwa, amma duk da haka bai sa ma Hari ta ga Allah ya faku ba. Kullum cikin ranta bakin nufi ne take da shi akan Ramla, musamman ma ganin tsawon lokacin da aka ɗauka bata da labarinta, don ko ta tambayi Ardo game da ita cewa take ko mai damuwarta da labarin, dama can bata son ta, ko so take ma ta ji tana cikin mawuyacin hali ko to bai sani ba. Ansar kenan da yake bata. Hakan yasa hankalinta ƙara tashi, don ta san Ramla na cikin kyakkyawar rayuwa duk inda ma take a halin yanzu. Wanda hakan ta tsananta a cikin rayuwarta, ta ji Ramla ta samu ci gaba ba ta buƙatan shi. Gurin boka ta je, nan yake gaya mata Ramla na cikin daular da bata taɓa magani ba a rayuwarta. Idan kuwa tana so ya yi mata aiki a kanta sai ta kawo 300,000 kamun nan. Haka ta dawo gida cikin tunanin inda za ta samu maƙudan kuɗaɗe har 300,000. Daga ƙarshe shanunta ta sayar, ta kuɗin kuɗin a hanyarta ta zuwa inda boka ta ci karo da Jauro. Fitsari ne kawai dai bata sake a wandonta ba, amma ta firgita iya firgita. Ganin yadda ya haɗa rai kamar ma zaki sai huci yake, ga kuma adda a hannunsa. "Dama na san idan kere na yawo zomo na yawo, wata rana za su haɗu." Ya faɗa ne yana wani juye baki irin na 'yan daban nan. Jikinta ne ya yi ƙwari, ya fara rawa kamar wani mazari. Cikin rawar baki ta ce, "Kai haƙuri ɗan Jauro, ba laihina ba, a rado kuwa malam na ya cuce ka." Haha, ke tsohuwar banza, kina tunanin irin Jauro aka cuta? To ki kure ma kuma yau sai kin kwashi kashinki a hannu. Ya faɗa ne cikin tsawa tare da ɗaga adda kamar ma zai sara mata. Zaro ido ta cikin tsoro har da ma fitsarinta a wando. "Don Allah Jauro, kai min rai, walla ban da laifi, don Allah ka gawarce ni ka taho ga Hinde nan na baka." Kutumar kazar abun can, ni zaki ba wannan gantalalliya rijiyar da kowa ma yake shiga? Kowane guga ma fa shigansa yake rijiyar ƙasa? Ha, ya faɗa cike da ƙaraji. Ƙara tsorata ta yi, ta daburbuce bakinta sai rawa yake, gashi daga ita ma sai shi a cikin jejin, balle ma ta yi kuwa wani ma ya taimake ta. Cike da rashin jin imani Jauro ya sassare mata kafafuwa sannan ya gaba da jakar kuɗin. Ganin maƙudan kuɗi a ciki ya sa ya bar garin gaba ɗaya zuwa birni da shi, don harka ta buɗe masa shi kan. A nan ya bata cikin jini a sumi, bata san ma inda kanta yake ba, duk ta bi ta zama wata kala. To, dama haka rayuwa take, in za ka gina ramin mugunta, to ka gina shi daidai, in ba haka ba wata ran kai ma ka sani. Cikin rashin kuzari yana layi kamar ma ɗan maye ya taso kafa ya taɗiye ta ta faɗi tsakiyar ɗakin. Jiki ta fara ja jiki cikin tsoro. "Please ya Abdul, don't do this to me, please, please, I'm scared, please." Hannu ya ɗaura a kan ɗinsa yana kallonta da renannun idanuwansa. Akwai ya iya faɗa yana ci gaba ma da tunƙaro ta. A yadda yake jin sa, muddin ma bai samu kusanci da mace fa ba zai iya mutuwa. Tunƙaro ta yake tana jan jiki har ma ta ƙure da bango. Kanta ta tura cikin cinyoyinta ta matse tana kuka tana faɗin, "No yaya, don't come over there, please leave me to go, please." Ko jin ma me take cewa ma baya yi, yana isowa surarta kawai ya jefa ta kan gado kamar ma ya ɗauki yar bebi. Shi ma bin ta gadon yayi kanta gadan gadan. Ganin yayo kanta da ganin yanayin sai sa ta runtse idanta da ƙarfi tare da ƙwalla razanannen ihu, sai da ɗakin gaba ɗaya ya amsa.
Ganin abun ya yi zafi kuma zai fi ƙarfi na yasa na tattara nawa ya nawa na ja musu ƙofa cike da tattausan kulle idona da kuma tausayin Ramlatun Baffa, don ma yau fa fuskar ɗan binni kan mai gilashi fa babu sauƙi a tare da ballantana ma ta ga sassaucin bashi haƙuri. Tun ina jiyo ihun Ramla daga waje har ma na daina jin komai. Sai da ya samu full satisfy sannan ya ɗaga ta, natsuwa ce ta fara dawo masa. Abun da ya faru ne ya shiga dawo masa jifa jifa. Dafe kai yana kallon ta cikin yanayi na galabaita, idonta akwai ruwa. Banda hawaye babu abun da yake tsarta ta ƙasa daga wani. Ɗago ta ya fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa, yana blaming kansa akan faruwar lamarin. Shi kanshi ya san bai je masa da lallama ba ma, ballantana har ya samu damar ma da zai mata a hankali. Amma ba laifinsa ba ne, ita ce ma da gardama ma kuma is out of his control. Agogo ya duba, ƙarfe 3 ne da mintuna 30 daidai. Tun abun ƙarfe 1 suka fara, lallai yawa ya ɗago magana fa. A gaggauce ya faɗa toilet ɗin ya tsarkake kansa tare da zura jallabiyarsa, ya ɗaukar ta yayi tare da zanin gado ya koma toilet. Ruwan ɗumin da ya tara ya tsunduma ta a ciki kai tsaye. Ƙara ta ƙara saki cikin wani irin wahalalliyar murya da ta dashashe don tsabagen kuka tare da ƙanƙame masa jiki. "Please yaya, stop, I am dying." Bubbuga bayan ta yake cike da tausayinta. "Sorry princess, na daina ai, ni ne ba zan ƙara ba." Dan buɗe ido ta yi ta gama a bayi take, ya sa ta saurin rufe idonta tare da fashewa da wani kuka. Ga jikinta ko ina ciwo yake mata, ita bata san ma ina da ina yake mata ciwo ba, dan babu inda ka taba jikinta bata jin zafi. Wani irin haushinsa ne gaba ɗaya bi lulluɓe ta, tana tono abin da ya faru bayan ma 'yan awanni da ta sani na rashin ma bin da ta sani ta yi shi babu adadi na rashin bin Nihal. Da ta sanin shigowa ma ɗakinsa ma ta yi, ashe ma bala'in ma da ke kiranta kenan ko bala'i kam. Lallai ya Abdul kan mugu ne na ƙarshe, ta faɗa a cikin ranta. Shi ya mata wankan sannan ma ya lallaɓa ta na tsarki da kanta. Ya maida ta kan bed bayan ya canza sabon bedsheet. Ɗakin su ya je dan ma ɗauko mata kaya, amma ko da ya buɗe wardrobe ɗin ma ba kayan kirki a ciki, duk ƙananuwa ne irin waɗanda ma suke sakawa. Da ƙyar da ya samo mata wata riga a tamfa can ƙasa. Murmushi yayi, "You see? Ko ma me ma ke kika jawa kanki? Irin wannan kaya ai sai ma gidan miji ake sakawa. Gashi yau dai an ja min na tono rigima, ko ya za mu karhe oho." Haka da ya koma ɗakin yana feeling special, ji yake kamar ma ya sauke wani babban nauyi ne a kan shi. Tun da yake bai taɓa samun gamsuwa kamar yau ba. Duk wani taimakon da ya kamata ya bata a matsayinsa na likita, likitan ma na mata ya bata. Sai rarrashin da lallami yake kamar ma wani kwai tare da gaya mata kalamai masu sanyaya wa zuciya. Amma ita kam ta ƙaurace, sai kukanta kawai take yi. Ga wani haushinsa da ya mamaye mata zuciya, lallai maza wallahi tallahi. Ƙarin haushinta ma ya rasa ma inda ma zai mata wannan ɗanyen aikin ma sai cikin gidansu. Yanzu da wani ido ma za ta kalli Mami da Nihal? Ya riga da ya gama da ita kawai. Tun yana lallashinta cikin jin daɗi har ya fara jin haushinta. Kwanciyarsa kawai ya yi tare da lumshe ido yana jiyo sautin kukanta ita kaɗai. Ya ma rasa ta ina ma zai fara rarrashinta. Tunawa da first night ɗinsu da Zainab ya yi, san ma ba ta yi masa wannan sakarcin ba. Nuna masa ma ta yi ma babu abun da ya same ta, duk da ma ya san ma ta wahala ita ma, amma ji wannan yadda take masa wani kuka kamar ma ya kashe mata ɗan uwa. Dama abun da kake so shi ke wahal da kai wallahi, ya faɗa a cikin ransa. Tashi yayi tare da zuba mata ido, me matsalar ki yanzu? Ya jiho mata tambayar. Kyale shi ta yi tare da ci gaba da kukanta. Haka da yake yayi gaba ya yi kamar zai tafi, ya dawo ya ci gaba da rarrashinta. Ta yi masa biris ma tana ci gaba da kukanta. Tsaki ya ja da ƙarfi. "Tashi ki fice min a ɗaki," ya ce yana nuna mata ƙofa. Tashi ta yi ta fara dafa bango tana tafiya. Tausayinta ne ya ƙara rufe shi, tashi ya yi sure ta. Sai da ta yi ƙara jin ya ɗaga ta tana wulle wulle da ƙafafuwanta alamar ba ta so, amma duk idonta a rufe suke gam. Murmushi ya yi mai sauti ganin yadda ta ƙi buɗe ido. Don a haka ya kai ta har ɗaki. Kan bed ya dire ta tare da kai mata peck a goshi, sannan ya ja mata bargo ya fice cikin farin ciki. Sai da ta daina jin motsinsa sannan ma ta buɗe idonta ta hara Harara ta taɓalla wa ƙofar tare ma da rufe idonta. Abubuwan da suka faru ne ma suka sake dawo mata a ƙwaƙwalwarta. Lallai al'amarin aure akwai girma. Gaskiya yaya baka kyauta min ba. Tana tuna yadda ya birkice kamar ma wani wanda ba shi ba. Sai lokacin ya samu ya sallan azahar da la'asar a lokaci guda. Addu'a sosai ya musu, sannan ya bi lafiyar gado don shi ma ba ya jikata. Ƙarfin hali ne da ya kawai yake domin ba ƙaramin wahala ya sha ba. Lumshe ido yayi, yau na jawo wa kaina rigima, but so sweet more than word can say. Ya ce tare da smiling mai ƙayatarwa. A haka har bacci yawon gaba da shi mai cike da mafarki, suna cikin rayuwa mai daɗi irin ta masoyan asali masu tsananin ƙaunar junansu. Ita ma dai baccin gajiya ne ya ɗauke ta. Ƙarfe 6 Nihal ta dawo gidan. Iye, lallai bebin nan ma kina hutawa fa, an gama karanta novel sai bacci. Gaske bestinki ta yi ta kiran ki ma ba kya ɗagawa, ta ce tana ƙoƙarin tayar da ita. Jin zafi a jikinta ne yasa ta ɗauke hannuwanta. Oh, ashe ma bata da lafiya, ta faɗa tare da ficewa a falo. Kiraye kiraye mangariba ne ya tayar da Abdul ɗin, shi ma dai zazzaɓin ne ya saukar masa a jiki. A daddafe dai ya samu ya yi sallan mangariba, yana mamakin wannan yanayi da ya tsinci kansa, wanda ko a Zainab da take shine karonsa ma na farko a rayuwa bai ji haka ba, amma kuma Ramla ce fa ta daban ce ai. So yake ma ya je ya duba lafiyar ta. Miƙewa ya cikin dauriya a falo ya ci karo da su Nihal ɗin. Husna, Abdul da Jino suna kallo. Da sauri Jino ya je gare shi da ya ɗaga shi sama yana yi mishi wasa. Shi kuma sai gwarancinsa yake masa. Su Nihal ma gaida shi suka yi. Zama ya yi kan seat yana ɗan dudduba abubuwa, sannan ya ce, sai ku gaida mami fa da Ramla. Sai ku kaɗai? Mami da Ramla fa? Ya tambaya kamar ma alamar shigowarsa kenan. Mami na ciki. Siso kuwa ba ta da lafiya, ita ma tana ciki. Nihal ta amsa masa. Ash, me ke damunta? Ya tambaye ta. Wallahi ban sani ba. Yaya, na dai ji jikinta fa da zafi. Ko sallah ma bata tashi ma ta yi ba. Mami ta ce ma na bar ta sai ta tashi da kanta. Miƙewa ya tare da shiga ɗakin. Zaune take kan dadduma tana sallah, kan sofa ya zauna yana kallon ta har ta sallame sallah. Juyowa ta yi don maganin waye ya shigo. Saurin ɗauke idonta ta yi ba tare da ta bari ma sun haɗa ido ba. Dama ya san za a yi haka. Murmushi ya yi tare da tasowa zuwa inda take kan dadduma. Baby, ya jikin naki? Ya faɗa yana ƙoƙarin rungumo ta jikinsa. Saurin janye jikinta ta yi tare da kauda kanta gefe ba tare da ta amsa mishi maganarsa ba. Smiling ya yi ya dafa kanta, jiya ma babu zafi sosai yanzu, alaman zazzaɓin ma ya sauka. Baby, ya kike jin yanayin jikin naki yanzu? Har can nake nufi. Ya faɗa yana dariyan mugunta. Baƙin ciki ne ga baki ɗaya bai mamaye ta, wato ma shine zai ce har can ko? To can ina kenan? Ni ba ban sani ba. Ko ku kun sani ina yake nufi? Kai wallahi namiji baka da kunya. Ai dole ka ce ma baby tunda dai da ka bi ka halako ni, ta ce a ranta. Ɗaure fuska ta motai tare da miƙewa a hankali. Sannu take takawa tana ɗan ɗingisawa, kallon ta ya ciki mana tausayawa domin ga dukkan alama ma har yanzu ma bata daina bubbuɗe kafa ba. Kan bed ta kwanta tare da jan blanket ɗinta. Lumshe ido ta yi tana jin sa yana mata magana, amma ta yi banza da shi. Smiling ya ƙara yi, baby rigima, ke fa kika kai kanki, to me ma laifi na a ciki? Still dai shiru ta yi masa, ta ƙi masa magana. Sunkuyawa ya tare da yi mata peck a goshi. Get well soon, my rigima baby, ya ce sannan ya ajiye mata tablet ɗin da ya kawo mata kan bedside drawer bayan ya gaya mata ma yadda za ta sha. Ko ci kanka ma bata ce da shi ba, shi kuma san ma ransa bai ɓaci ba, sai ma wani nishaɗi da yake ji a ransa, jinsa yake ma ango sak. Yawa Abdul, ka duba ta, me ke damunta ne? Mami ta tambaya wacce fitowar ta kenan. Tana shirin zuwa duba ko ta tashi ma. Wai zamewa ta yi da tiles shine fa kafar ta fa take mata ciwo da kai. Amma na bata magani ta sha ta kwanta. A take sharo ta. Ya, bari in duba ta to. Mami ta ce tana shigewa ɗakin. Tana jin sallamar mami ta ƙara lafewa kamar ma mai baccin gaske, don wani kunyar mami ta ji ta saukar mata. Yau ba kaɗan ba, gani take kamar ma ta san me ya faru. Bata tashe ta ba sai kallonta da ta yi cike da tausayawa tare da cewa Allah ya sauwaƙa dota, sannan ta fice. Sannu a hankali take takawa tana fitowa daga toilet. Nihal ce ma ta shigo rungume da Jiniyo da ya ci bacci. Oh sorry siso, ashe zamewa kika yi, sannu ko ya jikin? Ɓoye mamakin da ta yi don ta san aikin Abdul ne. Da sauƙi siso, kin san tsautsayi, ta ce tana faɗin. Son shi ne ka yi bacci ma baka neme ni ba ko? Ta ce tana zama gefen Daniel ɗin ta kwantar da Jino tare da shafa kansa. Ɗan rigiman yaron ki ba, ai ya zo kina bacci sai taɓa ki yake. Mami ta sa ta Ta taɓa ƙeyar ta ce, "Wuce." Murmushi ta yi, "Na yi missing rigimarsa a yau." Haka dai aka ci gaba da jinyar ta har ma ta murmure ba tare da Mami da Nihal ma sun fahimci komai ba. Har da ma Sadi ta zo dubiya, nan take faɗa musu exam ɗinsu ya fito kuma ma sun yi passing don ta duba musu. Murna sosai suke sun kuwa zuwa jami'a, dama kuwa suna son zuwa jami'a. Nan take ta gaya musu kuma an saka ranar bikinta da Uncle Lukman, kuma ma ya amince mata karatu bayan aurensu. Nan ma murna suka yi sosai da jin labarin. Nan suka ɗauki chapter Nihal, ko in ce dai nan suka ɗauki chapter Nihal suka ta yi mata tsiya, saura ita ya Hakim ya yi sauri a sha biki. Ita ma Ramla suka shigo nata, wai Dr. Majid shi ma ya yi sauri shi ma a tare. Yaƙe kawai dai take musu, amma yanzu ba ta son ma ana ko maganar aure a gabanta don ta tsorata da al'amarin gabaki ɗaya. Wato dama abin da ke faruwa kenan, yadda ta sha wahalar nan kullum haka, wallahi ita ba ta son auren. Yanzu ta daina shigar ƙananuwar kaya, sai dai fa ta ɗan yi native kawai. Ta daina ma zama ko da a falo ne, balle kuma maganan zuwa ɗakin Abdul ko hanyar ɗakin bata ma sani ba yanzu. Ta daina ma ansa wayarsa, haka dai za ta kira da tura text duk ma ba ta kula shi tun ranar da ta ɗauke wuta. Tun yana ɗaukar abin wasa ma har ya fahimci ma ita fa da gaske take. Duk ta bi ta toshe wata hanya da za ta haɗa shi. Ba ta fita ma sai ta tabbatar baya gidan. Haka zai ci gaba da tura mata saƙonni amma babu ruwanta. Haka da ta ga dai lokacin dawowarsa yayi, za ta shige ɗaki abunta. Wannan hukuncin ba ƙaramin galabaitar da jiki da zuciyar Abdul ɗin yake ba, dan ganinta dai yana sanyaya masa rayuwarsa. Gashi yanzu ganinta na son ya fi ƙarfin shi. Shi dama fa ba zuwa ɗakin su yake anyhow ba kamar ita. Zai iya ƙirga shigarsa ma ɗakin, dama ciwon ta ke kai shi, to ta warke. Babu wani dalilin zuwa yanzu. Ya riga da ya jikkata, iya jikkata da hukuncin nata. Mami ma sai da ta tambaye ta ko sun yi faɗa da yayan nata ne, ta ce babu komai. Ba ta son damu, ba ta san ma damunta ne. Ba ta son ta dame ta ne ma shi yasa ta ƙyale ta. Shi ma da ta tambaye shi babu komai ya ce. Haka dai ta zuba musu ido, ta san ma da wani abu a ƙasa kam. Nihal tambayan da take mata kenan. Ansar dai ɗaya ce, babu komai. Sannan ga canji da take gani gare ta, ta daina ma ƙiriniya da surutun nan anyhow. Ko irin ƙananan kaya ma da take sakawa ta daina sakawa yanzu. Ni dai gaskiya sisa ba ban yadda ma da wannan maganan ba. Amma in ta yi tsami ma maji. Tun Jiniyo na damunta su je ɗakin fa har ma ya daina, sai dai ya je shi ɗaya abunsa. Yau ne ake kawo kayan Nihal wanda ya yi daidai da 2 week da faruwar abun. Gida ya cika da mutane. Nihal tun safe ta bar gidan, ba yadda ma bata yi da Ramla su je tare ba, amma ta ce babu inda za ta je, haka ta ƙyale ta ma ta tafi abunta. 'Yan kwanakin nan jinta take ga ta nan dai babu komai baya, duk duniya babu abun da yake mata daɗi. Daurewa ce kawai take yi. Kwance take ɗaki, surutun mutane gaba ɗaya ya biya ishe ta, ga su Jiniyo masu ƙiriniyansu suke shi da su suna. Tashi ta ta wuce garden. Bakin korama ta je tana shakar ƙamshin furanni tare da wasa da ruwan da hannayenta. Kamar an jefo sa ya shigo garden ɗin, shi ma dawowarsa kenan daga ma hospital. Fresh up kawai yayi tare da sauya kaya zuwa ƙananuwan kaya, sai ma zuba ƙamshi yake tamkar ya bi ta Monday Market. Kamar a mafarki ya hango ta a gurin ƙoramar ta shagala da wasa da ruwa. Sanye take da atamfa, riga da zani sun yi mata kyau matuƙa. Gani yayi ya ƙara masa kyau fiye da tunani. Da sanda da lallama ya isa inda take, tana bayan wani abu. A hankali ya je bayanta tare da rungumota. Wani numfashi ne ya sauke da ƙarfi wanda ke nuna bin ɗimbin missing nata da yayi. Ko ba a faɗa ba ta san waye, don ma ba ƙamshin dan ƙamshin turarensa na Amir Oud ya sanar da ita. Cike da masifa ta juyo don sauke masa idanuwansa ne ya gauraye lokaci ɗaya, wani shock ya ziyarce su tare. Samun kanta ta yi da yin shiru, jikinta kawai ta fisge ta fice da sauri-sauri daga garden ɗin. Sororo yana binta da kallon mamaki, shin gaske ne ma abun da na hango ta tare da yarinyar nan? Tab, idan ko haka ne, the hidden thing must be out soon. Ya faɗa a ransa. A fili kuwa ya ce, "Na wow, there is the fire on the mountain. Oh, Smiling ya yi tare da shafo ƙeyarsa, sannan ya zube kan resting chair da ke gun, yana jin farin ciki a ransa, duk da ya san ma da rigima gaba kaɗan gaba kaɗan. An yi komai da ya dace, inda suka tsaye da ranar aure 4 months masu zuwa. Haka tsarin haka tsaron haka taron dai ko? Haka taron ya watse, kowa fuskarsa ɗauke da farin ciki. A ranar mutanen Bese suka wuce, su ma dai abun ya musu, sai fatar alkhairi kawai suke. Ramlatun Baffa kan fa jiki ya ƙi lafiya fa, yau ciwo gobe lafiya, tun tana daurewa tana yi a tsaitsaye fa har ma ya kai ta kwance. Ga ganin jiki ko a zaune take, ga zazzaɓi da amai, ga rashin cin abinci, sai ramewa take a tsaitsaye, ta ki bari kowa ya sani. Mami ta yi juyin duniya ta ce ita ta ce dai kawai kalau take. Ranar ko jikin nata ya nauyi, ko waje ma ta kasa fita. Tun abun safe tana dunkule a ɗaki har ƙarfe 2 daidai. Ba yanda Nihal ɗin bata yi da ita ba ta tashi ta sha ko da ne, amma ta ƙi. Ga Jiniyo shi ma na niƙe da ita, ya ƙi tashi, shi ma yana jiyan maɗin shi. Sai da mami ta dawo daga ofis ta matsa mata, da ƙyar ta samu ta sha tea kaɗan, shi ma tana gama sha ta amayar. Hankalin mami gaba ɗaya ya tashi. Kallo ta yi da kyau ta take a ranta ta zargi wani abu. Saurin basarwa ta ce, "It's not possible." Abdul ta kira waya ta gaya mishi bata da lafiya, ya zo ma ya duba ta. Ya ce to gashi nan. Haka ne suka zauna har ma dare babu shi. Ranta ne ya ɓaci. Da ta san ma ba zai zo ba, ai da asibiti za ta kai ta tun ɗazun. Ganin jikin da sauƙi ya sa ma ta bari ma har gobe idan bai zo ba. Da gangan ma ƙirƙiri ma kwanan hospital, don sai kiran mami wai uzuri ne ya riƙe shi, patient aka kawo emergency, a can ma wai zai kwana. To kawai ta amsa masa don tsabagen bakin ciki da jin haushi. Da sassafe ta nufi wani private ta kusa da su da Ramla. Cikin karamci suka tarbe su, da ke Abdul ɗin abokin mu hospital ɗin ne. Bayan gwaje-gwaje dai aka kawo result. Kallon mami Dr. Ubaid yayi da murmushi a fuskar sa ya ce, "Mama, ai kanwar tamu ma na da aure ko?" Da ɗan sakin fuska mami ta ce, "Ba gane ba, ai amaryar ku ce." Ƙara faɗaɗa murmushin fuskar sa yi, "Kai, wallahi ban gane ba sam. Da yake gani ɗaya ma na yi mata a bikin marigayiya." Sannan ya ce, "Madalla, aure ya yi albarka. ‘Yan reno ta zama uwar reno kenan." Ya faɗa yana dariya tare da miƙa wa mami result ɗin. Wasu matasa ne suka je jeji don ɗibar icce. A nan suka hango mutum kwance cikin jini gaba ɗaya gaba ɗaya ya galabaita. Da gudu-gudu suka koma cikin gari suka faɗa. A tare suka dawo da Ardo da sauran dattijan gari. Suna zuwa wa za su gani in ba iya hari ba? Mamaki ne ya hana Ardo magana, shi dai fa bai san ma da wani fitar ta ba. Ko daga ina ma take oho. Ranga-ranga suka kwashe ta gida aka wuce da ita, amma abun takaici Lanti da Hinde na gidansu sun ƙi ma suna gidan suka ƙi wanke mata zawon, sai Shatu aka kira ta yi mata. Sannan suka kwashe ta sai asibiti, har ma lokacin ma bata farfaɗo ba. Shatu sai kuka take ganin mahaifiyarta cikin mummunan hali, saɓanin Lanti da sai ma muzurai take ma idan ta koge zau. A'a, idan ta koge zau. A nan gurin zan dakata dan na kalli wannan yaran idon su a bushe ke, ni kuma bana son ido na ya bushe. Don haka mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.